To, hankuri na ya ka ƙarshe.
Please, dan Allah dan Annabi, malama, ki rufa wa mutane asiri, kar ki je ki ballo wa mutane abin da ba za mu iya ba.
Yanzu dai wasu 'yan Nijar na ci gaba da cece-kuce a shafukan sada zumunta a yayin da aka taɓa iyalansu, bayan da suka tsananta bincike sun gano asalin wacce ta haɗa husumar tare da biyan mutane suke cin zarafin iyalansu a shafukan sada zumunta. Kamar yadda za ku kalla a cikin bidiyon da ke gaba, ana cin zarafin wani matashin Jamhuriyar Nijar mai suna Habibullahi tare da wani fitaccen ɗan kasuwa kuma maɗinki a ƙasar Amerika mai suna Naslam, sai kuma wata matashiyar 'yar kasuwa a Jamhuriyar Nijar mai suna Libotik. Kamar dai yacce za ku ji a nan gaba, su dai waɗannan 'yan Nijar guda uku waɗanda ake cin zarafinsu a waɗannan 'yan kwanakin sun bayyana cewa akwai wata wacce suke zargi mai suna Dija, wacce ita ce ta ƙware wajen zuga matasa domin su ci zarafin nasu bayan sun ƙi ba ta haɗin kai a ci zarafin 'yan Najeriya, wanda a tsanake da suka tsananta bincike tare da zurfafa tunani sun gano cewa ita ce ummul aba'isin ɗin haɗa husuma tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda take laɓewa a baya tare da hura wutar rikicin, sannan kuma ta rinƙa biyan waɗansu kuɗaɗe ga waɗansu samari domin su zo su rinƙa cin zarafin 'yan Najeriya a shafukan sada zumunta. A lokacin da 'yan Najeriya suka fusata, su ma su rinƙa mayar da martani. Wannan dai ya samo asali ne bisa son hura wutar rikici, kamar yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyon.
To, hankuri na ya ka ƙarshe.
Please, dan Allah dan Annabi, malama, ki rufa wa mutane asiri, kar ki je ki ballo wa mutane abin da ba za mu iya ba. Tsakani da Allah, a cire maganar komai, wannan matar baki da kirki kuma baki kyautawa. Irin zagin da kike yi ma ɗan uwanki ɗan Nijar.
Tarara kai delan kan ɗan iska. Ka ci kutumar durin uwarka da kai da mataka da uban da ya ɗar mai muku gindi, kun ci kutumar durin uwarku. Na je na zage ka.
Inda ɗan Najeriya ne ma a ce a'a, dama akwai wani abin da yake faruwa wanda ke kike assasa wutan nan, ba yau muka ji labari. Saboda haka inda ma ɗan Najeriya ne sai a ce adi wannan saboda ɗan Najeriya ne. To ɗan uwanki ɗan Nijar kike wannan kutuntumawa a sharɗin, gaskiya bai dace ba. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, na rantse da Allah, a duk cikin mutanen da suke ƙoƙari gurin ganin cewa suna ƙara kare martabar Nijar a social media game da 'yan zage-zage da cin mutunci, kowa ya san babu Habibullah, babu kamar Habibullah. A maganar gaskiya, in za a yi adalci, ba wai dan wani abu ba, yana fitowa haikan da na'in wajen ganin cewa ba a ci mutuncin ƙasarsa ba, saboda aslan ma shine mutum na farko wanda duk wani ɗan Najeriya mai zage-zage ya san cewa idan ya fara yi, wannan bawan Allah shine yake fitowa ya zo ya fara karewa, ya ce ba daidai bane ko kuma ya rama ko wani abu makamancin haka. To amma saboda saɓani ya shiga, bayan haka kuma mutane sun riga sun fahimci cewa irin wa'innan abubuwan da kike yi, ki koma gefe kina ziga mutane, kina wane ne, ki taɓo wancan, ki taɓo wannan, abubuwa da na munafurci. Yanzu inda namiji ne sai mu je inda yake mu taka mai wuya, ba abin da zai faru kuma. Amma kina mace, idan kika ce irin wayannan abubuwan zaki, kada ki manta wata ran zaki haihu, wata ran zaki yi miji, wata ran ki ringa ɗauko matar mutane. Kewaye miki ki ɗauko matar mutane ki zo ki saka a gaban ki, ki saka a bidiyo kina zagi, ko ki ɗauko ɗan mutane. Idan Habibullah ya miki laifi, shi ita matar Habibullah ne ta miki? Idan Habibullah ya miki laifi, shi ɗan Habibullah ne ya miki? Saboda haka ba daidai bane. Dan Allah dan Annabi ki rufa mana asiri. Faɗa dai na Najeriya da Nijar ba za a yi ba, an daina shi. Duk kuma wanda yin a Libya yake, za mu bi doka yadda doka ta tanada, za mu bi mu je mu inda safara take, mu koma waye ne za a kira shi a ja masa kunne. Wannan shine matakin da za mu ɗauka. Idan ma a Nijar yake can gida ko a can Najeriya yake, za mu sa in ɗan iska ne wanda sai dai ya ɓuya, amma in dai mutum zai fito zahiri, to za a gan shi kuma za a yi maganinsa. Don Allah ki rufa mana asiri. Maganar gaskiya, tsakanin Najeriya da Nijar Allah ya riga ya haɗa alaƙar da ba za ta taɓa rabuwa ba har abada. Saboda haka da Allah mu cire duk wannan abubuwan.
Muna yi ne waɗansu mu dan followers, waɗansu mu suna yi ne dan kishin ƙasa, ba sani ba, amma alaƙar da take tsakani ta fi ƙarfin TikTok ya raba. Dan Allah dan Annabi ku rufa mana asiri, malama, ki ƙyale mu mu ji da abin da yake damun mu.
Kuma wallahi sai na baka mamaki, Habibullah. Sai na baka mamaki, Habibullah, tunda ka taɓo ni, wallahi sai na baka mamaki. Jakin banza, jakin wohi, ɗan iska, ka dai can kai hasashen ka. Ko ni da kuka mini bidiyo kuka ci mutunci na, ina nan ina cikin fafutukar neman.
Abun da Dija take nan ga amfani da ku da shi, ni ta yi neman ta yi amfani da ni lokacin matsalar Niger Najeriya wancan lokacin. Duk abun da ta gani sai ta turo mini, tana son in zaka in sa 'yan Najeriya gaba in zage su. Na ce no.